Muna da gas cooker a gidajenmu. Kada ka ajiye tukunyar gas cikin kicin, a ajiye ta waje. Dalili, gas ya fi iska nauyi. To in kuma ka sake gas din ya fito daga wannan tukunya ya shiga cikin dakuna, to ka gani iska da ke cikin gidan za su fita, gas kuma ya karɓa wurin. Idan an samu ashana ko kuma wani abu da zai kawo tashiwan gobara, ka gan za a samu abin da ake kira explosion. Na biyu, sai ka ga wasu suna da stove na kerosene, risho kenan. To ba za su cika ta da kerosene ba, sai in suna cikin yi abinci, in ya kare a ce za a zuba. Kuma wannan store ya riga ta yi zafi, so wannan zai iya kawo tashin gobara. Haka kuma wanda suke da generator a gidajensu, su ma sai ka ga ba za su sai petrol da yawa ba a sa ciki. Aka sa kadan, in ya kare, generator yana da zafi, a ce za a sake zuba mai petrol kuma, wanda zai kawo tashiwan gobara. Kuma sai ka ga a Najeriya ba cewa muna samu wutan electricity awa 24 ba, akan yawan ɗauka light. To ka gani, mukan gaya wa mutane cewa idan za ka fita, a kashe switch, ko akwai light ko babu, ka zagaya ka duba, a kashe switch. In an kashe, sannan a cire wannan plug. Don baka san lokacin da NEPA zai ɗauka light ba. In kana gida ka fita, da za a ɗauka light a dawo da ita ba. Ma ba wuta, in ka fita ba a san lokacin da za a dawo da wutan ba. Kuma ya dawo, wutan yakan dawo ne da ƙarfi. Kuma ya dawo da ƙarfi, ka gan wayoyi na lantarki yana cikin roba ne da muna kira insulator. To ka gan za su narke don zafin da ya zo ya yi musu yawa. In ta narke kuwa, sai ka gan wayoyi guda biyu za su taba juna. Sun taba juna, to wutan ba zai samu yin tafiya sosai kuma ba. Sai a samu abun da ana kira short circuit. Za ka gan wutan yana wuri guda kawai, yana motsi a wuri guda. To in zafi yayi yawa shine za ka gan wani wuri ya ƙone, wajen switch ko kuma wajen socket. Kuma wannan ya faru, zai iya kawo tashiwan gobara. Wasu ma ba electricity, amma lokacin sanyi haka sai a ɗauko wani tukunya da wuta a ciki a ce don dumi. To wannan in bacci ya ɗauke mutum, sai ka gani wani lokaci ko foam, that is mattress da yake kwanta a kai, ko tabarma, to yana kai, in zanin shi ko zaninta ya taba wannan, zai kama wuta. Kaga gradually zai je kama tabarman ko wannan, wuta zai iya ta tashi. A ce ba ana amfani da abin da ana kira candle da maganin sauro. Ba mu ce kada a yi amfani da shi ba, amma kowane lokaci da za a yi amfani, a samu wani tray ƙarami, in aka sa ta a zuba ruwa kaɗan. Dalili, in ka sa, in bacci ya ɗauke ka, wannan ya je ƙarshe, ruwan nan zai kashe abun da ya rage. Amma in ka bar shi haka, zai iya ya je ya kama da wuta. Kuma a ƙauyuka muna samu wanda suke shan taba, suna shan taba, sai ka ga sun jefar da taba cikin ciyawa da ya bushe, kuma gradually sai ka gan gobara ta tashi. Iyayenmu kuma haka, idan suka gama girki sai suka kwashe gawayi mai zafi da toka mai zafi a je a zubar a waje. Wannan zai iya, in akwai iska, zai iya ɗauka wannan toka ko kuma wutan ya yi tafiya ya kama abun da yake kusa da ita, kamar ciyawa. To mun sha magana kan tashiwan gobara a kasuwa. Kar a bari mutane suna kwana cikin kasuwa. Don kuka bari, ka gan suna guga cikin kasuwa, suna amfani da heater cikin kasuwa, suna da gas a cikin kasuwa. So abubuwan da ake yi a gida ana yi a kasuwa. Kuma wani ya sa sai je kwanta abin shi. Shi ne sa mostly gobara na kasuwa yakan taso ne wajajen ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12. Kowa ya san number telephone na kira ma'aikatan kashe gobara, 112, which is emergency. Sannan kowane station kuma tana da number nata. Sannan kuma kowa ya san ma'aikatan kashe gobara da ke kusa da wajen da gidan shi yake, ko kuma wajen da ofis din shi yake, ko kuma a kasuwa.